Amincin Allah da rahamarsa su tabbata ga ma'abota kallon tashar Zafafa Biyar TV. Asma'u yar mama sunana, ɗauke da wannan shiri na har yau dai muna nan ne a cikin littafin nan mai suna Ruhi Ɗaya na Hafsat Rano. Kada mai sauraro ya manta da danna subscribe, kana ya danna ƙararrawar sanarwa don sanar da shi da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Ruhi Ɗaya kashi na biyu. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin kashi na farko mun tsaya ne a inda ya je gida yake kuma sanar da Ammi cewa yana cikin damuwa. Ku biyo mu don jin yasa ta kaya. A nutse ya shiga bata labarin abubuwan da suke faruwa da shi a mafarki da zahiri. Sai da ya kai ƙarshe sannan ta ce, "Kana addu'a kuwa, Ahmad?" "Ina ƙoƙarin yi sosai, Ammi, sai dai wasu lokutan sai na ji abubuwan suna neman rikice min. Duk iya ƙwarewa ta a fannin na kasa gano ainihin matsalata. Shikenan, zan sanarwa baban naku idan ya dawo. Allah ya yi mana maganin duk wata matsala, ya raba mu da maƙiyanmu. Amin," ya amsa. Lokacin da Sima ta farka rana kwal a kanta, dama bata yi tunanin za ta samu dakta a gida ba. Gefenta ta duba sai ta ga kuɗi a ajiye da ɗan note. "Na wuce Kano, take care of yourself." Kuɗin da ta ɗauka ta ƙirga, farin ciki ne ya lulluɓe ta. In ya so ya fi ruwa gudu ba Kano ba, in dai da kuɗi ba ta da matsala. A gurguje ta shirya ta fice makaranta ran ta kal. Da motar Ahmad ɗin ta fita don kawai ta ƙara ma kanta daraja a gun ƙawayenta. Sai da suka sha yawon su da ƙawayen nata suna ƙara zuga ta, tana jin kanta kamar ta ɗiyar sarki. Kafin ta juya gida hannunta ɗauke da ledar sabbin fina-finan da suka fito wanda ta siyo. "Kin ga Sadiya, ki yi sauri ki fito mana. Ke fa matsalar ki nauyin shiri wallahi." Inna ce take ta mita ganin tunda Sadiyan ta shiga toilet ta makale kamar wadda za ta sauya halitta. Gashi wajen shigowar matar gidan biyu tana su yi sauri dan ganin likitan sai an yi asubanci in kana so ka samu da wuri. Fitowa ta yi, fuskar nan ta fari kal, duk ta ɗashe. Gefen bayanta da ɓangaren hagu duk kumfa ce. Rumaisa da ke zaune tana ɗaura takalmin makaranta a ƙafarta ta kwashe da dariya. "Jibi bayan ki yarinya, duk daɗe wannan baki gama ɗaurayuwa ba, ai wallahi in a gidan nan kike sai kun ɓata da mama." "Naji." Haka kawai ta ce ta jawo kayanta da inna ta fidda mata ta hausawa ba tare da ta goge jikin ba. Sauri sauri ta shirya nan ta san in inna ta ƙara magana sai ta saukar dundu. Hijabin ta fari na sallah ta zuba tana saurin fita. Rumaisa ta tsaida ta. "Haba Hajjaju, duk saurin da yasa kika manta ko shafa mai baki ba? Kin ga yadda kika yi furu-furu kuwa?" "Kash, kin san Allah na manta. Wacce tsohuwar ce duk ta uzura ni wallahi, ko kuma dan banzan nauyin wankan ki ba?" Ta bata amsa suka yi dariya. A tare suka fito, lokacin inna na zaune da yaya Tukur suna gaisawa. Gaishe su suka yi, ya dan ja Sadiya da wasa, sannan suka ɗunguma suka nufi asibiti. Mamaki suka yi ganin mutane sosai a wajen, duk kuwa da sauransu, don 7 da 'yan mintuna a cikin asibitin ta yi musu. Kati suka yanka suka hau layin zaman jiran likita. Wajajen ƙarfe 9:30 likitan ya zo. Ba ɓata lokaci ya shiga aikinsa. Lokacin da aka kira Sadiya suka ɗunguma suka shiga ita da inna. Bayan tambayoyi da rubuce-rubuce ya ba su test da za su yi sannan su dawo bayan sati ɗaya. Ranar da za su koma asibiti sai kuma jikin nata ya rikice. Matsanancin ciwon kai da duk wata gaba da ke sadarwa a jikinta ciwo suke yi mata. Hankalin inna ya tashi matuƙa, kowa a gidan sai da ya tausaya wa Sadiya ganin yadda take shan wahala. Rangaranga suka kwashe ta suka yi asibiti. Emergency aka wuce da ita direct. Sun ci sa'ar ganin babban likita kuma yanayin cikowar wajen ma da sauƙi. Ba ɓata lokaci suka karɓe ta aka shiga bata taimakon gaggawa. Fayil ɗinta aka ɗauko daga GOPD aka kawo emergency. Nan likitan ya duba history ɗin ciwon da test ɗin da aka basu. Babu ɓata lokaci ya tura aka karɓo mata result ɗin don tabbatar da abin da yake zargi. Sosai Dr. Ibrahim ya shiga firgici ganin abin da result ɗin nata na CT scan ya tabbatar. Dama ya yi tunanin haka, Allah ne kaɗai ya taimaka bai shafi wasu ɓangarorin na jikinta ba. Ranar kuwa har da ya yi Tukur aka koma asibitin. Miƙewa Dr. Ibrahim ya yi ya ce ya biyo shi. Inna da mamar Rumaisa su kuma suka samu gurin zaman jira. Wani ƙaramin ɗaki ya shiga da shi ya nuna masa wajen zama. "Alhaji, yarinyar ka ta samu matsala a kwakwalwarta, matsalar da ake kira da brain tumor a likitance. Ba za mu ce ga musabbabin abin da ya ja mata ba, sai dai na san da ba ku yi saurin kawo ta asibiti ba, da sai dai na ce matsalar za ta iya shafi wasu ɓangarori na jikinta da suka dogara da ƙwaƙwalwa wanda suke aiki tare da ita gurin kawo saƙo, ciki kuwa har da ido, hannu, ƙafa, kunne da dai sauran sassan jiki." "Subhanallah, yanzu dakta menene mafita?" Yayi Tukur ya furta ɗan firgice. Goge fuskar sa yi kafin ya ce, "Mafita ɗaya ce, a yi mata aiki a kwakwalwarta a cire ƙarin. Idan ba haka ba za ta iya rasa gani, ji, ɗanɗano, tafiya, komai dai mai mahimmanci Za ta iya rasa shi, wanda yake dangance da jiki da ƙwaƙwalwa. Iya rudewa yayi Tukur yayi, sai dai kasancewarsa namiji sai ya dake yana sauraron bayanin likitan. Abu ɗaya na sani shine a ƙasar nan tamu samun ƙwararren da zai mata aikin shine wahalar. Dole sai dai ku fita da ita Indiya ko dai wata ƙasar. Yanzu likita, babu yadda za a yi sai an fita da ita? Yayi Tukur ya tambaya cikin zulumi. Shiru Dr. Ibrahim yayi yana ɗan tunani. Da sauri ya ce, mutum ɗaya ne na sani wanda zan ce zai iya handling case ɗinta, sai dai shi ba a nan yake ba, a Lagos yake aiki, sai dai inda shi zan haɗa. Alhamdulillah, don Allah dokta ka taimaka, wallahi yarinyar nan marainiya ce, yarinyar ƙanina ce da ya mutu ya bar mana amana. Allah sarki, Allah ya ji kansa, bari na kira shi na ji. Addu'a kawai yayi Tukur yake yi, musamman lokacin da ya ji wayan na ringing. A daidai lokacin Dr. Ahmad na zaune a falon Hajjamuna yana jiran fitowarta, don lokacin da ya zo mai aikin ta ke sanar masa tana wanka. Kanwar Amice da suke uba ɗaya. Jawo wayar yayi ya kara a kunnensa bayan yayi sallama. Gaisawa suka yi da Dr. Ibrahim, ya shiga karanto masa dalilin kiran. What? Ya furta da ƙarfi. Kana nufin yarinyar 'yar shekara 14 ce ta yi developing brain tumor? Ya subhanallah, bari na shigo asibitin yanzu, dama ina Kano. Masha Allah, ashe kana gari. To shikenan, sai ka ƙara so. Ajiye wayar yayi yana sauke ajiyar zuciya. Jiya yana son taimakon yarinyar duba da yanayin ƙarancin shekarunta. Sama sama suka gaisa da Hajjamuna, ya fice bayan yayi mata alkawarin dawowa da daddare. Yadda yake tukin cikin sauri ya sa saura kiris ya bige wani mai mashin, Allah ya takaita. Alkawari ne da ya ɗaukar wa Allah da ƙasarsa ganin ya taimaka ma duk wani mara lafiya gwargwadon iyawarsa. Akan hakan sun sha faɗa da Sima, a cewarta yana wahalar da kansa ne ko kuma kaskantar da kansa wajen marasa lafiya da yawa ko a jikinsa, tunda dama shi dan Allah yake. Waya ya zaro ya kira Dr. Ibrahim ya sanar da shi gashi ya iso, shi ma ya sanar da shi cewa suna emergency. Da sassarfa ya karasa ciki, direct ɗakin da aka kwantar da Sadiya suka nufa. Dr. Ibrahim ne a gaba ke na take masa baya. Wani irin faduwar gaba ya ji lokacin da ya sa kafarsa a ɗakin. Lokaci ɗaya ya ji numfashinsa na neman sarƙewa da ya kai ganinsa akan gadon da take kwanci. Da wani irin faduwar gaba ya ja kafarsa har gaban gadon. Mafarkin da ya saba ne yake yi ko kuwa gaske ne ita ce a gabansa? Kallonta yake babu ko kiftawa. Tabbas wannan ita ce yarinyar da yake gani kullum a mafarki, mafarkin da ya zama mishi wani tsani na rugujewar duk wani farin cikinsa. Dishi dishi yake ganin ta a mafarkin cikin wata irin kama mara daɗi da fasali. Hannu yasa ya shafi gefen kanta, kamar daga sama ya ji an bige hannunsa. Cikin wata irin murya mai ansa kuwa ya ji ɗakin ya ɗauka. Kayi kuskure, kayi kuskure, kayi kuskure, kar ka sake ka taimake ta. Taimakonta shine abu mafi muni da zaka taɓa aikatawa. Da sauri ya waiga, Dr. Ibrahim ya gani tsaye bayansa yana jiran ya ji me zai ce. Ɗayan ɓangaren ya sake bi da kallo, babu kowa. Lumshe ido yayi ya dafa kansa da hannu biyu yana jin kamar zai rabe. Dafa kafaɗarsa ya ji an yi. Da sauri ya jiyo. Dr. Ibrahim ne. Ajiyar zuciya ya sauke yana sauraron sa. Take it easy, doctor, ba yau ka saba ganin irin wannan case ɗin ba, kaga wanda ya fi shi ma, amma na kamar ka firgita da ganin yarinyar. Ya sunanta? Ya faɗa bayan ya tattaro nutsuwarsa. Halimatu Sa'adiya, Dr. Ibrahim ya ansa yana miƙa masa fayil ɗinta. Sai da ya yi bitar sunan yana kallon idonta da ke rufe, wani irin abu mai kama da mayan ƙarfe ne ke fisgarsa. Wace ce ita? Wace ce ita? Kawai zuciyarsa ke saƙawa. Menene alaƙarta da shi? Da rayuwarsa? Me yasa yake jin ta har cikin ransa? Duk wani numfashi da take fitarwa a wahale yana tafiya ne daidai da bugun zuciyarsa. I have to help her. Dole na taimake ta don sanin wace ce ita. Me yasa nake jin wannan abu da nake ji a kanta? Dole na taimake ta. Dole ne. Ka shiga uku, ya ƙara jin wannan muryar ta ɗazu. Sosai ya ƙara tsorata. Ba shiri ya shiga addu'a ba ƙaƙƙautawa. Zuciyarsa ta riga ta ƙeƙeshe, ba shi da zaɓi illa ya taimake ta. Shiru baba ya yi yana jin Ammi duk yadda suka yi da Ahmad ta sanar da shi. Sai da ta kai ƙarshe sannan ya ce, rashin addu'a ne kawai, ba wani babban al'amari ba. Cikin halin ko in kula ya yi magana. Amma sai nake ganin tunda da girmansa har ya kasa haƙura ya sanar mini halin da yake ciki, ai ya kamata a duba lamarin, abin kamar akwai sihiri. Mata, mata, ke kike ganin haka? Ahmad ba yaro ba ne da za a zauna ana irin wannan maganganun a kansa. Ya yi girman da ya kamata a ce ya bar irin waɗannan abubuwan suna tasiri a kansa. Mutumin da Allah ya bashi haihuwa kusa da yanzu ya yi ‘ya'ya uku ko huɗu, amma ai sihiri gaskiya ne, kuma babu inda aka ce sihiri shiriritar mata ce ko kuma baya kama babba idan an yi masa. Ki dinga kyautata zato kawai, wa zai tsaya yi masa wani sihiri? Ki yi masa addu'a kawai, sannan ki bashi shawara ya ajiye duk shirman nan ya fuskanci future ɗinsa. Don ina da buri sosai a kansa, shi yasa kika ga na dage na haɗa shi aure da 'yar gidan Alhaji Bagudu. It is all part of my plan. Sororo Ammi ta tsaya tana kallon sa, ganin ya maki tsayawa ya ma magana ta kyakkyawan fahimta.
Alhaji Suleiman, ko na ce Prof Suleiman, babban ɗan boko ne na gani kashe ni, irin su ne ke ba wa boko muhimmanci fiye da komai a rayuwarsu. Gyara zaman medicated glass ɗin fuskar sa yayi yana sake kallon Amman ganin ta zuba masa ido. "Ni zan shiga gari, idan ya shigo ki ce ya same ni bayan magriba." Da haka ya sa kai ya fice bayan ta raka shi da adawo lafiya. Bangaren Sima abin ya fara taɓa ta, kewar mijinta ke damunta, musamman duk yau ba su yi waya ba. Yakan kira ta da safe ya ji lafiyarta, haka ma kafin ya kwanta. Sau tari ma sai dai ta tarar da miss calls ɗinsa ko message idan tana baccin ta na ka'ida. Ganin zaman tunanin babu inda zai kai ta yasa ta ciro wayarta daga jikin socket ta yi dialing number sa. A daidai lokacin Dr. Ahmad na zaune gaban gadon yana sauraron bayanin da Dr. Ibrahim ke yi masa. Numfasawa ya yi kafin ya ce, "Kaga ba zai yiwu na jagoranci aikin na asibitin nan ba, tunda ba wajen aiki na bane, hakan ya saɓa wa doka. Ina ganin sai dai ka tura su can asibitin nawa da ke Ikeja." "Hakan za a yi, Dakta. Please ka taimaka, I trust you with it. Dan na san za ka iya, insha Allahu." Jawo wayarsa da ke ajihu ya yi don kiran Dr. Aurora, a nan ya ci karo da miss calls ɗin Sima har biyar. Taɓa baki ya yi don ya san dalilin kiran nata baya wuce maganar kuɗi. Shi ko yanzu ba ta wannan yake ba. Sai da suka yi magana sosai da Dr. Aurora kafin ya ajiye wayar yana sauke ajiyar zuciya. Aikin da suke shirin yi mata aiki ne na haɗarin gaske. Fatansa kawai ta samu lafiya duk da risk ɗin da ke tattare da aikin. A haka su Inna suka shigo suka same shi zaune ya ƙura mata idanu yana jin wani irin yanayi mai wuyar fasaltuwa. A hankali bakinta ke furta haruffa ɗaya bayan ɗaya. "Ruwa." Da sauri ya saci kallon gefen gadon ya shiga neman ruwa da idanunsa. "A samo min ruwa," ya faɗa yana ƙoƙarin riƙe mata hannayenta da ke kakkarwa. Bayan ta sha ruwa ne kuma sai jikin ya ƙara rikicewa. Sosai idanunsa suka kaɗa suka yi jawur, jijiyar kansa ta fito raɗau tana sheƙi. Wani irin masifaffen ciwon kai ke nukurkusarsa. Duk wani motsi da take da fisge-fisgen da take har cikin zuciyarsa yake jinsa. Wannan wani irin haɗi ne tsakaninsa da ita? Me yasa yake shan wahalar da take sha? Ficewa yayi yana dafe da kansa bayan sun tsara yadda komai zai kasance. Baya son ƙara ɓata lokaci ba a yi mata aikin ba. Da farko su Inna sun nuna yanayin rashin kuɗi da kuma yadda za su iya tafiya Lagos gobe-gobe. Cikin dakiya yana kau da kansa don kar su fuskanci yanayin da yake ciki, ya ce musu zai ɗauki nauyin komai. Godiya suka shiga yi masa da addu'a. A haka suka rabu akan gobe za su wuce Lagos. A gurguje ya wuce gida ya hau shirya kayansa. Tiket biyu ya samu kansa da siya, nasa da nata. Kiran wayar Dr. Ibrahim yayi ya sanar masa da abin da ya tsara. Zai tafi da ita a jirgi, su kuma su Inna da Yaya Tukur sai su biyo mota. Sanarwa su Inna yayi. Shiru suka yi suna jinjina maganar. Wannan zamanin na rashin gaskiya, karfa garin neman gida a rasa ido. Ganin yadda suka karɓi maganar ya sa Dr. Ibrahim ya kwantar musu da hankali don ya san waye Ahmad. Da daddare ya je ya yi wa Ammi sallama. Mamakin tafiyar tasu a gurguje take. Sanar da shi saƙon baba ta yi da ya ce ya jira shi bayan Magrib, sai bayan isha sannan baban ya dawo. Hira suka shiga yi wanda yawanci akan harkokinsa ne da kuma asibitinsa. Amina zaune tana jin su, bata ji alamun baban zai sako maganar da Ahmad din ya zo mata da shi ba. Gashi dama kallo ɗaya ta yi masa da ya shigo gaba ɗaya ya sauya fiye da ranar da ya zo. Tana ji tana gani ya fice bayan ya yi musu sallama akan tafiyar tasa gobe. Washe gari jirgin su ya daga zuwa Lagos. Tun kafin su taso ya yi ma Sima text akan time ɗin da yake so ta zo airport ta ɗauke shi. Tafiyar mintuna ta kawo su Lagos. A hankali yake taka steps ɗin tallafa da ita har ya samu nasarar saukowa. Kamar daga sama Sima ta hango Ahmad ɗinta rungume da wata, wani irin faɗuwar gaba ta ji wanda bata taɓa jin irinsa ba. Wani irin masifaffen kishi ne ya taso mata, sam idanunta sun rufe, dishi-dishi kawai take gani har ya ƙaraso gabanta yana amsa wayar Dr. Aurora. Bata san ya ƙaraso ba. Ji ta yi ya jawo ta jikinsa yana karantar yanayinta. Kallonsa ta yi, idanunta sun ciko da ƙwalla ganin shi shi kaɗai, ta yi saurin kallonsa. "Mai Sima, wannan kallon fa?" ya tambaya yana murmushi ganin yadda ta yi kicin kicin da fuska. "Babu ko sannu da zuwa, a haka ne kin yi missing ɗina? Ina yarinyar da na gan ku tare?" Ta jefo masa tambayar lokacin da suka shiga mota. Murmushin dai ya sake yi. "Yau kuma Sima ce ke tambaya na ta gani da mace? Ashe haka ake kishi na ban sani ba?" Yayi maganar yana mai da kansa wajen tuƙi. Fuskarsa ɗauke da murmushi. Duka ta kai masa a gefen hannunsa tana ƙara tunturo baki. Dafa wajen yayi ɗan yatsi na fuska alamun ya ji zafi. Da haka ya samu ta manta da rikicin da take son tada masa. Baya buƙatar wani tension akan abin da yake ciki yanzu. Suna isa gida ya faɗa wanka a gurguje. Farfesu da chips ta gabatar masa. Saurin da yake ba zai bar shi ya ci ba, duk da yana son cin kuwa don ya san ba ƙaramin ƙoƙari ta yi wajen shirya masa abincin ba. "Kin gadiya, ina da wani important aiki da zan yi a asibiti. Ajiye min abincin nan, an jima na dawo sai ki yi min warming ɗinsa kawai," ya faɗa yana murmushi. Ɓata fuska ta yi cikin ƙuluwa ta ce, "Yanzu shikenan patient ɗinka sun fi ni ne? Daga dawowa sai ka ce zaka wani fita."
Yadda na yi ƙoƙari na shirya ma abinci, sai da Blessing ma fa ta taya ni. Shine zaka min haka? I'm so sorry, kin ji? Taimakon musulunci zan yi. Yarinyar da kika gani ɗazun tana cikin serious condition. Lokacin kin tafi tunani har ambulance ta zo daga asibiti ta ɗauke ta. Please wife, ki yi haƙuri. Na je na dawo, kin ji? Shiru ta yi, ta balaƙin gama kulewa. Ba ma kamar yadda ta yi missing nasa a odarim shi ya fi komai. Dalilin kenan da yasa ta karkare ta shirya masa abincin kenan. Ganin ba ta da niyyar magana yasa yayi pecking nata ya ce, "I'm running late. Na san Dr. Aurora na can na jira na. Bye dear." Wani irin kululin bakin ciki ne ya tsaya mata a rai. Da ƙarfi ta ɗaga murya ganin yana neman fita. "I hate that girl, I hate her." Murmushi yayi ya ƙarasa fita. Ya san in har ya biye mata ba za ta bar shi ya fita ba. Wannan fushin ma wuyarta ya dawo bakinta zai yi mukus. Bayan fitarsa ta sha kukanta san ranta kafin ta ciro wani Korean series da ƙawarta ta bata, ta ce ya kamata da kalla dan su ma sun iya fim. Bangaren dokta kuwa, yana isa asibiti ya tarar Dr. Aurora sun gama duk wani shirye-shirye, ba wani ɓata lokaci suka shiga ɗakin tiyata. Kowannensu bakinsa ɗauke da addu'ar samun nasara. Wajen awa 4 suka ɗauka kafin su samu nasarar kammala aikin. Kowannensu ya haɗa gumi sosai saboda ba ƙaramin wahala aikin ya so basu ba. Duk da an yi aikin lafiya, amma Dr. Ahmad yana cikin taraddadin sakamakon da aikin zai fitar. Dole ya san cikin biyu ai ɗaya, in ma ta rasa jinta na wani lokaci ko kuma ganinta. Safa da Marwa kawai yake tsakanin ɗakin da ya ajiye ta zuwa ofis ɗinsa. Sun yi waya da siyaye Tukur lokacin da suka ɗauko hanya, don haka shine akan komai kafin su ƙaraso. Har wajajen 10 na dare suna hanya, hankalinsa ya kai ƙololuwar tashi ganin har yanzu babu alamun motsi a tattare da ita. Allah Allah yake ta motsa don yana tsoron shigar ta kwama, duk da ya san in dai aikin yayi ko ta shiga kwama na wani ɗan lokaci ne. Bangaren Sima kuwa ta shirya tsaf tana jiran mijinta, duk da tana fushi da shi, amma hakan bai hana ta shirya ma dawowarsa ba. Shi kanshi Dr. Ahmad ɗin hankalinsa rabi na kanta don ya riga ya gano manufarta tun ɗazun. Sai wajajen 12 na dare sannan su Inna suka shigo asibitin. A gaban gadon suka tadda shi tallafa da fuskarsa. Firgigit ya dawo daga kogin tunanin da ya faɗa, san bai ji shigowarsu ba. Gaba ɗaya kallon yadda take sauke numfashi a hankali cikin tsananin ciwo yake yi. Zuciyarsa ba abin da take sai harbawa da sauri da sauri. "Sannan ku da hanya," ya faɗa yana miƙa Lawan hannu kamar yadda ya miƙo masa. Kuka Inna ta soma tana kallon Sadiya. Da sauri Dr. Ahmad ya katse, "Yi haƙuri mama, babu abin da take buƙata sai addu'a. Please, kukan naki zai iya ƙara sa ta a wani yanayin." Shiru ta yi tana face hanci, duk gaɓoɓinta ciwo suke saboda zama. Tafiya ce ba ta wasa ba, ko da kuwa a ce ka saba ne. Bayanin yadda komai yake Dr. Ahmad ya yi musu kafin ya yi musu sallama ya tafi. Da ƙyar yake ɗaga ƙafarsa saboda tsabar gajiya. A hankali ya turo ƙofar falon. Shiru, babu motsin kowa, da alama yau mutuniyar tasa ta gama cika tunda har za ta iya fushi da kallo. Akan kujera ya wurgar da komai ya shiga riƙe kayan jikinsa. Yunwa ce ke kurkusarsa don in bai manta ba tun cake da juice da ya sha a ofis bayan sun fito daga tiyatar cikinsa bai kuma ganin komai ba. Kicin ya zarce dare ya hau bubbuɗe warmers. Farfesun ɗazu ya gani a ajiye, da alama ko ci ba a yi ba. Warming nasa ya yi, ya ciro fresh milk, ya dawo falo ya zauna ya hauci. Duk da kasancewarsa likita kuma ya san illar cin abinci a irin wannan lokacin, amma baya jin zai iya ragawa farfesun dan sosai ya yi mishi daɗi. Matar tashi ba laifi ta iya girki, sai dai uban gwanda da kiwiya ke hana ta yi, amma in dai za ta yi yana daɗi. Sai da ya ji cikinsa ya yi dam ya faɗa toilet da ke manna a falo ya yi brush. Zagaye sosai ya yi a tsakiyar falon dan sai da ya ji cikinsa ya ɗan saki, sannan ya haura sama wajen yar darin tashi. Kwance ya hange ta ta yi rigingine ta zuba wa silin ido. Lallaɓowa ya yi ya kwanta gami da jawo ta jikinsa. Ture shi ta shiga yi, amma ko gezo bai yi ba, sai ma ƙoƙarin son mantar da ita abin da yake faruwa. Tun tana turjiya har ta fada kai bori ya hau. Kiran sallar farko na sallar asuba kunnensa aka yi, saboda tsabar gajiya bai iya tashi ba. Sai wajajen ƙarfe 6:30 ya miƙe da sauri ya shiga toilet, alwala ya ɗauro a gaggauce ya zo ya tada sallah. Yana zaune kan sallaya yana tunanin abubuwan da ke faruwa. Yau kwata-kwata bai yi mafarkin da ya saba yi ba, sai mafarkin Sadiya da ya yi tana miƙo masa hannayenta akan ya taimake ta. Yana nan zaune ya ji wayarsa tana neman agaji. Ɗagawa ya kara a kunnensa, cike da girmamawa yake gaishe ta. Hakan ya ƙara tabbatar da cewa Ammiti ta kira shi. Sun ɗan jima suna magana kafin ya katse kira. Kallon ɓangaren da Sima ke yayi, ba ta da alamun tashi don ko motsawa ba ta yi. Miƙewa ya haye gadon ya shiga tashin ta a natse, kamar ta fasa ihu ta tashi da ƙyar tana layin bacci. Ta ɗauro alwala.
Kafin ta dawo har ya rage jallabiyar jikinsa, ya rage daga shi sai boxer ya koma kwanta. Duk da tana da lectures ƙarfe 10 na safe, amma sai ta bi bayan shi ita ma ta kwanta. Bayan kwana 3 da aikin, babu wani abu da ya sauya, iyakar rudewa dakta ya yi. Gashi yanzu abin nashi ya ƙara yawa, mugayen mafarkai da murya da yake ji tun da ya ɗaura ɗamarar taimakon yarinyar da yake jinta kamar wani shashi na jikinsa, yakan manta da kanshi da matsalar shi inda yana asibiti. Hidimarta kawai yake sawa a gaba, dan baya ko tsayawa binta kan patient ɗinsa. Harkar asibitin gaba ɗaya ta koma hannun Dr. Aurora, Dr. Bishola da Dr. Junaid da Dr. Junaid na Binta. Rubutun da Ami ta aiko masa mantawa yake da shan su, sai ta kira shi ta tuna masa sannan yake tunawa. Bai taɓa nuna mata baya sha ba. A hakan kullum tuna masa take akan addu'a, dan ta san maza akwai sakaci da addu'a. Wata rana yakan tuna yayi, wata ran kuwa sai ya shiga firgici yake tunawa. Zaune suke da Dr. Aurora suna tattaunawa akan matsalar. Duk taimakon da ya kamata su bata sun bata, amma shiru kake ji. Har babban malamin su da ke India, Dr. Malikan, ya kira a waya don ya ba su mafita. A ƙarshe dai suka yanke shawarar in dai bata farka gobe ba za su aiwatar da last option ɗinsu, duk da risk ɗin, amma hakan ne only solution. To mai kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen kashi na biyu, sai ku biyo mu a kashi na uku don jin shin wani solution ne wannan wanda za su yi, shin za a yi nasara.